Taɓa ganin Kwankwaso ya biya soyayya ba. Ban taɓa ganin Kwankwaso ya taimaki wanda ya taimake shi ba.
Ina dalilan Alibaba?
Dalilai na da yawa. Ga mu Imamu Salisu Buhari, bari fara kama shi. Duk kuɗin da aka kashe a Kwankwaso a lokacin da muke zaman dirsha a Gandun Albasa, baya kashe kokwabansa. Imamu Buhari da shi da Rabiu Suleiman Bishin nan su suke ta kashe dukiyarsu. Amma yanzu ga mun abu ɗaya da ya taimaka musu, babu. Imamu Buhari ma sai da ya ce ka ƙara barin su shiga Government House. Ɗauko masu waƙan nan wanda suka yi mai waƙe-waƙe irin haɗa ko wannan mai waƙar da tafi kowace karɓuwa a tashin, ita ce rabin nasarar Kwankwaso. Dawo dawo, sawun giwa taka na raƙumi Kwankwaso. Wannan waƙar Asinani yaron nan ya yi ta. Ka je ka ga Asinani, ni ne kawai Kwankwaso da ya zo da shi da Ali Nuhu, ka tambayi Ali Nuhu da suka je wurin Kwankwaso, wuri na ya turo su. Wani aboki na ni ma na sa na ce Kwankwaso ya ce a sallame shi, ya kawo 50,000 ya bashi. 50,000 Asinani. Dubi gudunmuwar da Ibro ya bada, ko gaisuwar mutuwar Ibro bai je ba. Duba abin da yi Ibro, da shi ake ta wasa, ya je nishadantar da mutane. Rabin nasarar Kwankwaso shi ma an dalilinsa Allah ya kawo ta, amma bai taimake shi ba. Dubi Sanata Hamisu Musa, yanzu Mustapha Buhari ba kwana yake faɗa, mai gidansa ne, shi ya tsoma shi a siyasar, bai taimake shi ba.
Ba kwana yana fa jinka a zaune fa.
Gashi ai yanzu ya gama faɗa ai wannan hirar, wannan wanda na sani ne, wanda na sani. Dubi irin su Faruku Iya, duk sai da suka fita daga gwamnatin suka gudu. Dubi shi ne shugaban jam'iyya na lokacin. Dubi su Baraka Sani, duk sai da suka gudu suka bashi cikin abin ana mulkin ma duk suka fice.
Amma duk ya saka musu ai Alibaba.
Dubi su Bala Bai saka an saka.
Kwamishinoni ya ba su ba, an je yaƙi da su, an zo an kasa ganima, an raba.
ba su ajiye Sun gudu ba. Kai ne aka ce dala Idris ga ₦100,000 an baka kai da iyalanka ango, sai kuma a riƙa turowa mutane a ce sai wannan buhun shinkafa, sai wannan, sai a rabar da kuɗin ta kai ko cokali ne baka kai cikin gida ba. Ba gwanda ya rabar da kanshi ba. Kaga ka duba duk irin wannan abu, dubu Bala Gwagwarwa, Balaraba ka fa sauka ta daga mukaminta ta bishi, duk ba sa kayya ta alheri. Gani sai da na tallar raina a fefe, ai ta mun barazanar kisa da wulakanci da kaskanci, za a yi min kaza in na je gidan rediyo, kuma in je in ta faɗan abin da Kwankwaso ban san ma ni ina faɗa ba sai yanzu da nake ji kuna gaya min daga baya. In je duk na faɗa, bai saka min da alheri ba. Ni ban san ma akwai sakayya a siyasa ba sai da muka bugan Ganduje. Ashe za a iya kyautata a masoyi, ashe za a iya taimakon al'umma. Shi Kwankwaso duk abin da zai sai da riba, sai ya sa cinikinsa, nawa za a siya, nawa za a siyar, sannan zai ma. Kuma duk amfanin ka yanzu idan kana da amfani to Kwankwaso zai ja ka, zai ɗau wayarka, zai komai. Da ka gama amfani ba zai ƙara ɗaukan wayarka ba. Me amfanin irin wannan siyasa ta Kwankwaso? Kwankwaso duk wanda ya bi shi ya yi asara. Lokacin da abokansa suka zo suna faɗa, suna cewa binsa akwai asara, lokacin idan mamaki yake ba mu sani ba. Ka duba duk irin taimakon da, dubi Ɗahir Mangal, ba taimakon da bai wa Kwankwaso ba, amma hatta mutanen da za a ba shi kai na jirginsa ba kyauta yake nema ba. Wanda ya sai ba Mangal ko kwabo a duk duniya, duk duniyan nan ba wanda ya sai ba Mangal kwabo don ya ci abinci. Allah ba ya ƙarfin da sai dai ya bayar, amma bai saka mai da alheri ba. Haka yake yayin yanda ya ga dama. Duba Alhaji Aminu Ɗan Tata, mai daraja, mai kyautata, mai arziki na gaske, mai kyauta al'umma. Amma da ya shigo, duk irin kyautata da Aminu Ɗan Tatewa Kwankwaso, duba yadda ya ta wulaƙa, ya ta rusa filayensa, ya ta rusa gine-ginensa, ya ta abin nan. Amma da yake mai arziki ne, ko kallon sa bai ba. Da irin wannan sakayyar za ka iya cewa za ka bi Kwankwaso? Kwankwaso idan ka bi shi, duk wanda suka bi shi sai ya lalata musu tunani. Babu wani abu da za ka iya daga. 'Yan kasuwa sun taimaki Kwankwaso. Ka gaya min abin da yawa kasuwa har ya fita bai gina kasuwa ba, ko ta Kwari ko ta Sabon Gari, bai mata komai ba. Kwankwaso bai ba su jari ba. Dubi 'yan fim, abin da suka yi masa suka biyo shi, duk ba abin da ya musu. Dubi malaman Kano, sun taimake shi da addu'o'i da komai, amma dubi duk yanda ya musu, ƙarshen sa ma tsakanin su sai ce ake mage musu su ma ce kawai wannan za mu hau mun bari mu muku kaza, za mu ci gwamnati. Wannan sakayya Kwankwaso, me amfanin wannan makafin da kuka sa wani? Wallahi ina ba wannan makafin shawara, ku buɗe idon ku tun da wurin za ku buɗe, in ba haka ba wallahi mugun katon rami ne mai duwatsu a ciki, in kun fada kun tafi kenan har abada. Ku ƙyale, ya riga ya tafi. Kwankwaso an mai ritaya.
Taya flat, Kwankwaso ya yi flat ya gama. Ku rabu da shi ya tafi ya faɗa, ba inda zai Kwankwaso zai ƙara. Siyasarsa ta rushe, ta lalace. Saboda haka kuma wannan rushe Kwankwason ba daga kowa bane, daga Allah ne. Shi yayi abubuwan daban-daban, hanyar da ya bi ta hanyar inda Allah yake rusa darajar mutum da na'ima, ita Kwankwaso ya bi, Allah ya ragargaza wannan su. Duba mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, dubi yanda suka yi kalmomi na cin mutunci, na wulaƙanci, duk abin da bai ba a kanan nan. Duk abin da Tsula ya wallahi wallahi akan gidan sarauta ɗin nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, bayan da za a yi su yafiya mutane, su yafi mai. Tsula ya yi wa mutane butulci, ya wa mutane izgilanci, Tsula ya wulaƙanta mutane, Tsula ya abin da bai daidai ba. Dan haka yanzu shi kuma Allah ya kai shi, shi ma inda ba zai fita ba. Yanzu Kwankwaso ya faɗa ramin da ba zai iya fita ba.